Allah ya ce ranar da za a ja su akan fuskunansu cikin ina finnar, cikin wuta, a ce zuƙu, ku ɗanɗani masa saƙar, ku ɗanɗani shafar wutar da ake ce mata saƙara. Wata irin wuta ce mai cin zuciya kuma ta mamaye ciki. Dama ita saƙara ta ciki ce, in ta shiga ta zuciya ta kama zuciya sai ta yi gobara a ciki, sai dai kawai a ga saman fata ina farfashewa, ta ciki take ci ba ta waje ba, ita ce saƙara. Allah ce a ranar za mu ja su cikin wutar saƙara da fuskarsu, in ta shiga ta fuskar sai kuma ta rinka farfaso cikin ta ko'ina, ta baya, gaba da baya. Mutuwa ce dama ba za a yi ba, shine shi sa Allah ya sa gwaninta a nan. Na'am.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Allah ya ce kowane abu khalaqana, mun halice shi bi kadarin da iyamu. Kowane abu Allah ya tsara shi ne da irin gwanintarsa da irin iyawarsa. Na'am.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Allah ya ce wa ma amruna, ba kuma wani al'amarinmu da muka ajiye illa wahidatun, sai guda ɗaya. Mun ce za a tashi alƙiyama, kullum maimaita ta muke, ba mu taɓa canja mun ce yau ba za a tashi alƙiyama ba. Haka Allah ya ce kullum sai ya faɗa, ya ce kuma za ta zo kalamil basar, kamar ƙibtawa ido da lokacin yayi, kamar dai ka kalli ka buɗe ido ka rufe. Allah ya ce kamar haka za ta zama. Wannan muka hallakar da su, mun kashe su gaba ɗaya, mu dawo da su sababbin halitta fil. Amma kan wannan lokacin za mu ba da alamomi wanda zai faru a nan duniya. Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗauke duk wani na kirki, za a ɗauke shi. Za ta zai duniya ba annabi ba wali, an gane, duk wani wali ba shi a duniya, an ɗauke su. Manya-manyan malamai babu, masu faɗa a ji babu. Haka Allah zai bar duniyar shekara 40. In an bata shekara 40, sannan Allah subhanahu wa ta'ala sai kuma ya ba da alama guda tara. Guda tara nan na farko dai, kamar inda aka sani, zinace-zinace za ta yi yawa, ba mai cewa ma a bari, ba wannan maganan ma ba ita. Za ta tsintar jirajirai a ko'ina da ko'ina ana jefar da su, babu tausayi, wasu a kashe su, wasu a binne su da ransu, haka za a yi ta yi. Sannan abu na gaban wannan abu ya faru, sai Allah subhanahu wata'ala ya sa sama ta ruwa na hayaƙi. In ti wannan ruwan na hayaƙi, shikenan sai sama ta daina ruwa, ruwa izubo daga sama babu, sai na ƙasa, na ƙasa kuma tekuna, Allah isa rana ta ƙwalle ta rinƙa zuƙar wannan ƙasa tana sha, rana tana dukansa yana daɗa ƙarewa. Idan wannan abu ya faru, to bala'i ya taho, an yo gangara tashin alƙiyama kenan. Sannan sai a cire tausayi, ba imani. Ƙasa Allah ya ce za a gina ta ko ina sai an gine ta, ai gini tafka tafka tamkar ba za a fita daga cikinsa ba. Sannan ana wannan sai mu fito da naƙatar Salihu, taguwar Annabi Salihu, za ta zo da sanda ta Annabi Suleiman, sanda Annabi Musa za ta zo da ita, da zoben Annabi Suleiman. Ita wannan naƙatu Salihu in ta kalle ka haka za ta buga ma alama, in kai ɗan wuta ne ta sani, in kai ɗan aljanna ne ta sani a wannan lokacin. Ka ji wani bala'i. Sannan bayan wannan sai wani mutum da ake ce ma Addujal Almasi zai fito bayyana a Damashka, zai fito ta nan. In yi fito sai ya ce ai shi ne ma Allah ɓuya yayi, yanzu ya fito. Allah zai ma istidraji, ai ma istidraji. Idan ya danƙi ƙasa ya ce ke zama gurasa, iwatsa sai ta zama gurasa. Manzan Allah ice abincin mumini a lokacin shine la ilaha illallah. Shi za ka zauna ka ce la ilaha illallah, la, sai ka ji ana ɗauke ma yunwas, sai kishuwa ta kama ka, sai ka rinka subhanallah subhanallah, sai ka ji kana ƙoshi. Annabi ice shine abincinka ba dai abinci ba. Su ko wancan za a yi musu istidraji. Istidrajin nan shine za a fito musu da wancan shaiɗan, shine wanda ake ce ma addajal. Yana fitowa wani da ake ce ma Mahadi mai dogon zamani yana nan a nan gaba. Duk wanda ya ce ya bayyana yanzu ƙarya yake, Annabi Muhammadu ba haka ya ce ba. Duk wanda zai faɗi magana ko in ba ta manzo Allah ba ce, ajiye ta a gu ɗaya, ɗauki ta annabi. Dan wani ma ya yi min waya wai ka ce Mahadi bai zo, ya zo man, nace yana ina? To a ina yake? Ko? To ni ban gan shi ba. Wanda annabi ya faɗa shi Mahadin ma jinin Annabi Muhammadu zai bayyana. Ka ko duk wanda zai zo ya ma ya ce ga wani Mahadi, aka ƙarya yake yi. Kawai dai mutane kowa yana ɗan ɗaukar kansa ne, ice kaza ice kaza ne. Shi wancan Mahadin malami ne cikakke, kuma jinin manzon Allah ne.
Sannan Annabi Isa, ai an ɗauke shi ko? Yana sama. To Allah zai sauko da Annabi Isa a wata hasumiya a Sham. Annabi Isa zai sauko. Idan ya sauko, Annabi Isa zai zama malami, zai je ƙoraman Nilu ya tsaya kusa da ita. Jibril ice ta nan za ka shiga. In ya shiga zai tadda Alƙur'ani a cikin wani gida, zai ɗauko shi a cikin ruwa ya buɗa shi, Jibril i karantar da shi. Ba a zaman annabi zai zo ba, a zaman Malam Isa, Shak Isa zai zo, Malam Isa zai zo. Ai ka san la nabiyu ba'adu nabiyu, ba wani da zai zo ya ce annabi ne bayan manzan Allah. Shi sa yake zama Isa kawai. Annabi Isa ba zai zo a wannan Annabi Isa ba, a'a, zai zo a Malam Isa, Shak Isa. Kuma Allah ya kuramtar da mutane, ya bebantar da su, ya makantar da su, su kana gane wannan shine Isan nan. Kuma a Banasare zai zo, an gane. Saboda haka zai zo ta Sham, ya zauna a nan, itara almajirai, ita wa'azi, ita wa'azi. Wa'ancan sun rikice, wa'annan suna wa'azi. Sai Habbir. Habbir kuma waliyin Allah ne, kuma an ce sufi ne. Sannan aka ce a'a, Habbir annabin Allah ne, dan akwai kalmar da take nuna annabi ne. Amma wanda suka tafi akan sufi ne saboda abin da Allah ya masa na kashafi. Babu annabin da aka yi maka kashafi kama Annabi Haddar. An maka kashafi gaskiya, tunda in yi ganka zai ga zaka mutu yau ko gobe, zai ga zaka shiga aljanna ko zaka shiga wuta. Ko ba don Ƙur'ani ne in nuna karatun ƙarara ba, za a ce ƙarya ne, ba wanda ya sai gane wannan sai shi kaɗai. To ka ji dalili wannan tasa Haddur shi kuma zai fito ta Misira, zai fito a matsayin malami zai zo. Sunansa ba a Haddur zai fito ba. Dama ka san ɗan sarauniya ne shi. Wannan Haddur ɗin akan ciyawa ike zama, hadarin koren abu akai aka tsince shi, har kuma aka sa masa suna Haddur, sai ake kiran suna Haddur. Sunansa Bulya, asalin sunansa kenan shi. To amma saboda an same shi tsintarsa akai, tafiya ya da rarrafe daga nan zai kai kusan Lagos, da rarrafe aka tsince shi. Ije kogi iketa ya shige, yana yaro fa, har sai da ije nan Misira aka tsince shi. Tafiya ta tafiya, ƙarshen mu'amala magana mai tsawo ce, har ake zuwa neman sa, ashe ɗan sarki ne ma ba a shina ba shi Haddar ɗin. To kuma Allah ya bayanin sa a cikin Alƙur'ani cikin ƙala ko. Saboda haka ga kissarsa nan, tafi in bika. To wannan tasa in wa'annan suka fito, ga Haddar, ga Mahadi, ga Isa, kaga uku kenan. Wannan anan, wannan anan. Shi kuma shedan ya je ya yi ƙawance dawa Dujal. Dujal zai fito. Nan na taɓa gaya muku a can baya, a Madina yara su huɗu aka ce su uku suna ta wasa, sai manzo Allah ce kai ku zo nan. Uku sai suka to, ɗaya sai tsaya. Annabi ce kai zo man, sai ce kai ma zo man. Umar ce ah ya Rasulullahi, ya kace izo? Ice kai ma zo. Ice Umar, haza bala'un la bala'un mithluhu min ladun Adam ila yawmil qiyamati. Ice Umar, wannan bala'i ne, ba ai bala'i a duniya kamar wannan ba tun daga kan Adam har zuwa tashin alkiyama. Yace haza ad-dujal, wannan shi zai zama dujal nan gaba. Sai na Umar ce ya Rasulullah, aban izinin kashe ce a qudiyal amr jaffal qalam. Allah ya tsaro, ka san Allah ya tsaro gwaninta. Duk duniya an kun taru ba a sa canja wannan abin da Allah ya tsaro ba. To haka Allah ya tsaro shi zai zama, kuma ya zama. Wani ma ya ce wai dujal din ya bayyana, wai da na ce me, wai sai ya ce wai fanka da waya tarho da mota da jirgi su ne dujal. Na ce ha, ba su bane, gashi nan a littattafai. Kai da ka faɗi wannan tun ba a haifi iyayenka ba aka san da dujal yake a rubuce, kuma aka ce nan gaba zai zo, kuma annabi ya fito ya faɗi yanayin zuwansa ma, gashi ma na faɗa. Da aka zo aka tara aka ce to ya za a yi da dujal? Za ka ce abin da za a yi masa abu ɗaya ne. Habbir iji labarin akwai wani ana ce ma Isa, Isa ya ji labari akwai wani ana ce masa Mahadi. Wa'annan suna kira akan Ƙur'ani, a zo abu Allah, kuma ana ta musulunta, suna jan Yahudawa, suna jan Nasara, da yake duk wa'annan su ma gaba ɗaya Yahudawa ne gaba ɗayansu. Shi Mahadi an ce ruwa biyu ne, shi kuma Isa dama ba Nasare ne, Habbir shi kuma dama ba Yahude ne. To kaga wa'annan suna ta kira, ana ta shiga, ana ta shiga. Labari da suka ji, sai Mahadi ce to zai kai wa Habbir ziyara. Ije ya samu Habbir, ice na ji labarinka kana ta ƙoƙari. Ije ya tadda almajiransa gashi nan an cika.
Sai ce gaskiya ne, ka ji labarin wani kafiri ya ce shi Allah ne? Ce na san shi. Ice to ya zaya masa? Ice to akwai wani muna jin ana ce masa Isa. Ice gaskiya ne, ya kamata mu je mu haɗu mu uku. Suka hau da wakai da yaransu, aka je aka haɗu da Annabi Isa. Suka zama ga Annabi Isa, ga Mahadi, ga Haddar. Suka ce ya za a tunkari wancan? Sai aka ce a aika Isa. Aka ce a ba Isa za a aika ba, a aika Mahadi. Sai Haddar ice to ba dan abu ni za ku aika, ni ina da wani kashafi da Allah ya mun, kuma ina da wata aƙida a zuciyata wacce Allah ya dasa ta, ba kowa ne ya santa ba sai wanda ya dasa mun aƙidas. Sai aka ce to a tura shi, in ka je kai kiran shi zuwa kalmar la ilaha illallah, idan ya ƙi kuma ya faɗi wannan kalmar cewa shi Allah ne, ka da za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi a yaƙe shi. Yana zuwa ije da gidansa ma na mutane ne, kamar gidan aljanu, an rufe gidan ko ta ina ba masa ya tsinke shi kuma yana tsakiya. Da lokacin sallah ya sai ce to zai fito, sai duk a mimmiƙe, sai ɗebo ƙasa watsa, ya ce zama ruwa, sai ruwa sha, sai a yi ta sha. In yi ce zama gurasa, sai ta zama gurasar. Haddar yana buɗe iga yadda ake, kuma da ya hau kan kujera can sama aka yi masu miya, sai a faɗi duk a mai sujada. Haddar ice ya zo gun mai gida ne. Suka ce wani Allah? Ice a ba Allah ba, bawan Allah ne. Suka ce a to ba za a gan shi ba. Ce a'a, ku je ku gaya ma, ku ce bako ne daga nesa. Suka ce ai kashe ka zai. Ce na yadda. Aka je aka gaya ma, ice a shigo da shi. Aka shigo da shi. Dama an ka zo ƙa'ida za ka faɗi kai sujada. Haddar izo ya tsaya kalle shi, ice kai adullah, kai miƙiyin Allah ne, yanzu kai Allah ya ƙirƙire ka, ka ce kai ne Allah, dan Allah ya ma istidraji. Sai ce kai waye kai? Sai ce Haddar. Sai ce baka yadda ne Allah bane, kama shi. Aka kama, ice ku datsa mun shi gida uku. Aka datsa nan, aka datsa nan, aka datsa nan, ga kan Haddar anan, ga jikinsa nan, ga kafafuwa. Sai ya zo ya har hada shi da sanda, ita ke ce tashi. Sai Haddar ya tashi. Waye ne? Ce kai adullahi ne.